أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم عجل لوليك الفرج والنصر والعافية في عافية منا يا الله. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na ƙa'iduna, za mu tashi darasi na gaba, shine zai bayani akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ke cewa zatuhu almunazzaha ghairu mutanahiya. Zai bayani ne bayan darasi da ya gabata an yi maganan sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, to zai magana akan zatin Allah din subhanahu wa ta'ala. Yana da matuƙa gaya a kula da wannan babi din. Bayani akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala bai inganta ba, bai halatta ga wani mutum ba wanda ba ma'asumi ba ya yi bayanin wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne suka san Allah, su za su bayyana mana wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Bai yiwa ƙwaƙwalwa, hankalin mutum ya idrakin wato haƙiƙanin zatin Allah. Zatin Allah ba a iya riskan shi. Shi ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu sifofin shi ta yadda ta wannan hanya ɗin ne za mu ke iya ƙwaƙwalwanmu da hankalinmu zai iya riskan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Amma ba in ba haka ba, ai shi ƙwaƙwalwa ba ta idrakin haƙiƙanin kunhi zatihi al-muqaddasa. Asal wato haƙiƙan zatin Allah subhanahu wa ta'ala la yumkin, ba zai yiwu ɗan adam ya iya riska ba. Allah ya girmi wannan. Na'am, za mu san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa, wanda shi ne iya abin da Allah ya so mu sani a tattare da shi, shi ya sanar da mu. Saboda haka wurin bayanin su ma ba fassara su, mukan komawa ne zuwa ga a'imma alaihi salam. A'imma su suke fassara mana wato haƙiƙanin wane ne shi Allah subhanahu wataala, saboda su suka san Allah ɗin. Allah yake cewa lalle mu in shi a imamiyya mun yi imani da cewa wato zatin Allah subhanahu wata'ala, shi zatin Allah sufofinsa waɗanda suke na thubutiya ne kuma zatiya. Kamar yadda mun yi ishara, akwai sifat wadda suke subutiya wanda ake tabbatar Allah a cikinsu sun kasu. Akwai sufofi wanda suke zatiya, wato an ce zatiya sufofi ne wanda ake tabbatarwa Allah subhanahu wata'ala su, kuma ba sa iya wato rabuwa da zatinsa. La yanfaku anhu, la tanfaku anhu hadhihi sifat. Ba zai yiwu a ce ga ranan da wato ga lokaci da ga sifa ɗin kuma babu Allah ba, ko kuma ga lokacin da za a ce wato sifan ta gushe daga gare shi. Wannan akan ce musu sifatu thubutiyya zatiya. Akwai kuma sifatu wanda suke fi'iliya ne na af'al, sifatul fi'iliya, sifatul af'al. Waɗannan sifofi ne wanda na Allah ne, wanda sukan wato samo ne asali daga aiki ɗin, daga wato shi Allah subhanahu wata'ala. To daga wani aiki da Allah subhanahu wata'ala ya yi daga wannan, kamar misalin shine raziqiya, sifa ne nan da ake jingina Allah, wato na wato yin wannan azurtawa da yake din, sai ake ce mishi arraziq. Kaman a cewa Allah subhanahu wata'ala al-khaliq, kafin ya halitta ba a sifanta shi da cewa shi al-khaliq ne, amma sifa wadda take thubutiyya kuma zatiya, to waɗannan su ne waɗanda ake ce musu sifofi ne wanda ake tabbatar Allah, kuma ba zai yiwu a ce sun rabu akwai lokacin da babu su ba. To tun fil azal babu lokacin da za a ce babu su, kuma babu lokacin da za su gushe. Su ne kaman al'ilmu, ilimi ga Allah subhanahu wataala sifa ce zati wanda ba zai ta wato ba lokacin da za a ce ta rabu daga wato shi Allah subhanahu wataala, ko kuma akwai lokacin da babu ita. Kaman ƙudura, Allah subhanahu wataala al-qadir ne, yana da ƙudura ne ya gabatar da wato ya gudanar da duk abun da ya so. Allah subhanahu wataala mai iko ne Ikonsa kuma wanda take mutanahin, gairu mutanahin, wato ba ta da ƙaidi, ba ta da wani haddi. Kamar haka iliminsa ma, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa bai da ƙarshe, bai da farko, bai da ƙarshe. Wal hayat, haka rayuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Hayat yana daga cikin shi ma sufofi ne wanda suke subutiya zatiya. Hayat sufa ne wanda shi ma babu ran da za a ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, wai babu Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma akwai zamanin da aka yi babu Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan daga ciki kenan. Akwai kuma sufa wadda take kaman irada, ta ma irada wannan sifa ne wanda ta Allah ne subhanahu wataala, ta ma zatinsa ne, ba ran da Allah subhanahu wataala bai da wannan irada din ne ya gudanar da abin da yake so. Allah subhanahu wataala babu wannan rana, babu wani lokaci kafin, wato a ce kafin wannan lokaci din bayi da wannan irada din, haka ko daga bayan wani lokaci a ce bayi da shi. Wannan sufofi ne wanda suke zatin Allah ne subhanahu wata'ala, ba ran da za su gushe. Haka abadiyya, san cewan Allah subhanahu wata'ala abadi ne, wato zai wanzu ne ilal abad, ba ran da za a ce ga wato lokaci da zai zo a ce babu Allah. Ba kamar mu ba ne, akwai lokacin da za a ce babu mu. Wannan ake cewa sufofi sifat ne wanda suke thubutiya kuma zatiya. To shine mala yake cewa waɗannan sufofi ɗin da ya kawo su, yake cewa ai su gairu mutanahin, su waɗannan sufofi ne wanda su ba lokacin da za a ce gashi nan sun tike sun ƙare, ko ga maƙuransu inda suka tsaya. A'a, ya ce ba zai yiwu balma, ba zai yiwu ɗan adam, ba zai yiwu mu mu iya cewa ga wani zamani da babu su ba, ko kuma ga wani makan, wani wuri da shi Allah ɗin subhanahu wataala za a ce ga inda yake. Allah subhanahu wataala nan ma ba za a iya mai wannan ba, ba za a ce ga wani waje da yake ba. Zatin Allah subhanahu wataala ba a ce mishi ga inda yake, ba a ce kuma ga wani zamani da ya kasance, yana nan tun fil azal. Haka kuma Allah, zatin Allah subhanahu wataala zai ci gaba da wanzuwa ilal abad. To ba lokacin da za a ce babu shi. Saboda me yasa? Yake cewa saboda Allah subhanahu wataala idan aka samu shi zamani to kamar an ƙayyade shi ne. Haka kuma aka samu shi makan, nan ma an ƙayyade shi, an mishi haddi kenan, an ce ga iya matakin shi, ga iya wato haddinsa. Allah subhanahu wataala ya tsarkaka daga wannan. Babu wani lokaci da wani zamani da za a ce babu Allah subhanahu wataala. Shi yasa wasu ayoyi da suke magana akan wato suna jingina wa Allah jiki, mu a tafiyan masa baiti malami suke cewa la, wannan ba zai yiwu ba a jingina wa Allah jiki. Yayin da ka jingina mishi jiki ka ce ga wani wato yana da jiki, wato kaman ka haddade shi ne, ka ce mishi in dai ka ce yana da jiki, to wannan jikin a ƙa'ida na halitta wato na jiki shine shi mutahayyiz ne. Shi jiki wato yana shagaltuwa ne da waje. Duk wani jiki in dai an ce jiki ne, to insha Allah sai ka samu yana shagaltuwa ne da wani waje, ko da ko ina ne, sai an samu wani makan, wani wuri da yake zaune, wato da yake shi wannan jikin yake samu ya zauna. Ba zai a ce ga jiki kuma baya shagaltuwa da wani waje ba, wato bai keɓanta da wani waje ba. Kenan ka jingina Allah jiki kaman ka jassama shi ne, ka sama mishi wuri, ka mai haddi. To Allah subhanahu wata'ala kuma ba a mishi haddi, ba a misalta shi, laisa ka mislihi shay, kaman yadda shi Allah din subhanahu wata'ala ya faɗi da kanshi wato a Ƙur'ani, ba a misalta shi da komai, baya misaltuwa da kowane irin abu ne, komai. Yayin da muka ce abu jiki ne, to jiki yana buƙatuwa. Malamai suke cewa duk abu in ya zama jiki, shi ƙa'ida yana buƙatuwa zuwa ga wani abu kenan. Daga cikin abun da yake buƙatuwa zuwa gare shi ne wannan waje ɗin, Makan ɗin da yake so ya zama jiki ɗin ya istiƙrari, ya samu wannan tabbatuwa, ya samu zama. Jiki in ya zama yana buƙatar waje, kenan Allah subhanahu wataala an ce shi mabuƙaci ne, kenan mun jingina masa naqas. Idan Allah subhanahu wataala muhtajun ila gairihi. Bayan kuma mun Allah subhanahu wataala shine khaliq kulli shay, shine halicci komai, shi halicci duk wata samuwa. To yaushe ne kuma zai zo yana buƙatuwa zuwa ga halittansa, ta yadda in wato ya buƙaci wannan abun sannan ya samu ya zauna, ko ya buƙaci jikinsa, jikin ya zamo cewa shi ne ta hanyar jiki zai ke gudanar da la subhanallah. A'alallahu uluwan kabira. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka. To wannan ya sanya wasu suke jingina wa Allah jiki, kasantuwar wasu ayoyi na Ƙur'ani, wanda kuma a matsayin Ahlul muke cewa wannan in aka jingina wa Allah jiki, kaman an mai da shi ne, an mashi jiki, an mishi, wato ya zama kaman gunki ne. Allah subhanahu wataala in ka ce yana da jiki, to lalle wannan jiki ɗin da ka shuranta to kaman ka ƙirƙiri gunkinka ne, saboda Allah subhanahu wataala bai da jiki, bai buƙatan jiki. Saboda jingina masa jiki, to wani ka jingina masa naƙasu ne, saboda ka ce yana buƙatuwa zuwa ga wani abu. To wannan ayoyi da ake furta su, ake ambaton su, wani lokaci ake jingina Allah subhanahu wataala, mu a fassarar da malamai suka yi da kuma a'imma suka mana cewa shine lalle wannan ayoyi ba suna magana da jiki ba ne, wato ko kuma suna magana, ana magana da zahirin wannan ayoyi ba ne, suna magana da zahirin ayoyi ba ne. Wujuhum yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. To wai a ranar kiyama za a ga zatin Allah ɗin subhanahu wataala. To wannan a matsayin Ahlul Baiti muke cewa babu shi, baran da wato ido zai ga Allah subhanahu wataala. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Wannan shine itiqadin mu. Na'am, malai yake cewa darasi na uku, zatuhu al-munazzaha ghairu mutanahin. Ce zatin Allah wacce take tsarkakaka, a bar tsarkakewa ce, gairu mutanahin, ba ta da ƙarshe, ba ta da wato wani haddi. Yake cewa innana na'taqidu anna wujuda annahu wujudun wujudu ghairu mutanahin. Yake cewa mu mun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala annahu wujudun ghairu mutanahin, cewa shi Allah subhanahu wata'ala shi samamme ne kuma samuwa ne, amma wani samuwa ce ghairu mutanahin, wanda samuwa ce wadda ba ta da ƙarshe. Ghairu mutanahin min haythu al-ilm wal qudra wal hayat wal abadiyya. Yake cewa ba ta da ƙarshe ta janibin me? Ta janibin ilimi, ta janibin ƙuduransa, ta janibin ɓangaren wato abin da ya shafi hayat, rayuwa, wal abadiyya, da kuma wato kasancewan Allah subhanahu wata'ala abadi ne, wato ba ran da lokacin da za a ce babu shi. Yake cewa walidha walihadha, saboda haka ne la yumkin hasruhu fi zamani wal makan. Ke cewa tunda haka ne Allah subhanahu wata'ala iliminsa da ƙuduransa da rayuwarsa da abadiyya, yake cewa bayi da gairu mutanahin ne, to kenan la yumkin, saboda haka la yumkin hasruhu fil zamani wal makan, bai zai yiwu mu iyakance zatin Allah ɗin, wato da iliminsa ɗin da ƙuduransa, da wani zamani ko da wani makan, wani waje ba. Ita me yasa? Li'annahuma mahdudani, saboda in muka shi makan da zaman abu ne wanda yake shi mahdudi, abu ne wanda yake menene, Ƙayyadadde ne. Duk abun an ce zamani, to insha Allah sai kaga in an yi lissafi za a ce ga wani, ga lokacin daga kaza zuwa kaza, za a iya ƙayyade shi zamani. Haka makan, duk wani makan duk girmansa yana da wato haddi, yana da wurin da za a ce to ga iyakan makurarsa, ga inda yake tikewa. Sai ke cewa wa innama huwa hadirun fi kulli zaman wa makan. Ke cewa ai Allah subhanahu wata'ala shi hadirun ne, wato samamme ne, fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa makan, da kuma kowane waje. Ce li'annahu, saboda shi Allah subhanahu wata'ala fawqahuma, ai shi ya ma girmi zamani, ya girmi kuma abin da ya shafi makan, wani waje ne. Duk wani waje Allah subhanahu wata'ala ya girmi wannan, yana saman waɗannan zamani da makan ɗin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa huwa allazi, ya zo a cikin Alƙur'ani, wannan aya ɗin, suratul Zukhruf. Allah yake cewa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Allah yake cewa ai a cikin sammai, a cikin sama shine dai Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shine wanda a sama shine dai Allah ɗin subhanahu wata'ala ilahun, ai shine ya halitti wato duk wani abun da yake sama, kuma shine Allah ɗin a saman, ba wani ba ne. Haka kuma wa fil ardi ilahun, kuma shine dai Allah ɗin subhanahu wata'ala guda ɗayan dai a doron ƙasa ɗin ma shine dai Allah ɗin subhanahu wata'ala, shi yake gudanar da, huwa mudabbir, shi yake gudanar da wannan sammai ɗin. Abun da yake sammai Allah subhanahu wata'ala shi ɗin ne dai, kuma haka abun da yake ƙasai shi yake gudanar da su. Ce wa huwal hakimul alim, Allah kuma subhanahu wata'ala shi hakimi, wato mai hikima ne, alim mai kuma masani ne. To da iliminsa da hikimansa yake gudanar da waɗannan abubuwa da suke cikin sammai da ƙasai. Sai aya ta gaba, ta kuma aya da malam ya kawo, huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Yake cewa ai wa huwa ma'akum, Allah subhanahu wata'ala yana tare da ku, ma'akum ai bi ilmihi, yana tare da ku da iliminsa a duk inda kuke. Allah subhanahu wata'ala, ilimin Allah subhanahu wata'ala, wato iliminsa ya riski duk inda kuke. Ce aina ma kuntum, a ko ina ne. Ce wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah subhanahu wata'ala mai gani ne ga duk wani abun da kuke aikatawa. Allah yake cewa ajal, yace haka ne. Ce innahu aqrabu ilaina min anfusina, ce lalle ko haka ne, Allah subhanahu wata'ala ya fi mu kusanci hatta ga kan kayukanmu. Wato Allah subhanahu wata'ala ya fi mu kusanci da kayukanmu. Mutum in ya kalli wasu sauran ‘yan uwansa mutane, da za a ce ma wa ya fi ka kusanci, za ka ce ni na fi kusanci da kan kaina. Amma Allah subhanahu wata'ala ya fi ka kusanci da hatta kanka. Ya man yahulu bainal mar'i bainal qalbi wa qalbi, ya man yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah subhanahu wata'ala hatta bai gushe ba, yana nan a tsakanin abin da ya shafi kalbin mutum, wato zuciyansa, Allah subhanahu wata'ala da kuma shi ɗan adam ɗin yana shiga tsakanin kai da zuciyanka. Sai malai yake cewa fa huwa fi a'maqi nufusina, ai Allah subhanahu wata'ala yana cikin zurfin, wato ƙololuwan ne nafsinmu, cikin rayukanmu da nafs ɗinmu. Allah subhanahu wata'ala zurfi, wato cikin wannan zurfin nafsinmu Allah subhanahu wata'ala ya kasance samamme ne. Ya ce wa fi kulli makan, Allah subhanahu wata'ala a ko ina ma Allah subhanahu wata'ala yana nan. Ya ce wa ma'a zalika fa huwa la yuhaddu bil makan. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana a kowane makan, a kowane waje, sannan kuma ba a haddade shi, ba a wato iyakance shi da wani waje.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah subhanahu wataala yake cewa shi makusa ya fi ɗan adam kusanci ga kai ga wato me ɗin shi. Allah ya fi ka kusanci da hatta jijiya wadda take a tsakanin wuyanka da kayinka, wato jijiya wadda take ita ne take haɗa tsakanin wuya ta gangaro daga ƙwaƙwalwa zuwa wuyan mutum. To wannan jijiya ɗin Allah subhanahu ta'ala ya fi ka kusanci, hatta kusancinsa gare ka ya fi wannan kusancinka da wannan ita jijiya ɗin da take wuyarka. Sai Malam ya ci gaba da cewa huwal awwalu, Allah subhanahu wata'ala shine ai farko, shine farko, ai sabiqu kulli shay, sabiqul mawjudat, shine ya gabaci duk wani abu wanda yake samuwa. Ce bila iftida, kuma ba tare da ma wani wato abun da yake wai ga mafari la, shi ya gabaci kowa, ya gabaci komai, duk wani samuwa, sannan ba tare da kuma yana da mafari ba. Ai shi ne awwal wal akhir, kuma Allah shi ne wato mai wanzuwa, shi ne zai ci gaba da wanzuwa bayan komai ya riga da ya gushe, komai ya ƙare, kuma bayi da nihaya. Allah subhanahu wataala bayi da ƙarshe. Wa zahir, kuma Allah subhanahu wataala shine zahir. Malamai suke fassara suke cewa ai zahir ɗin nan ma'ana mabayyane, wato mai bayyana wa mutane dalilai na samuwansa subhanahu wataala. A bayyane yake aka komai, duk abin da ka kalla in kai tunani kai zurfi, ka zurfafa tunani, za ka ga cewa lalle to akwai samuwan Allah subhanahu wataala. Wal batin, kuma Allah subhanahu wataala shine batin, shine kuma batin, wato Allah shi ɓoyayye ne daga me? Min idrakil uqul, ya ɓuye, wato shi ya ɓuya ga hankulanmu su iya riskan haƙiƙanin wato zatin shi, shi Allah subhanahu wata'ala. Wani lokaci sukan fassara shi da cewa ai albatil ɗin nan, batin, ai Allah subhanahu wata'ala huwa alimun bima bi batini kulli shay. Allah shi masani ne ga duk wato duk wani baɗinin ko menene, duk wani abu wanda yake ɓoye, Allah subhanahu wataala masani ne gare shi. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ai Allah subhanahu wataala masani ne akan komai. Yace wala ta'ani ba'dul ayatil karima min qabili, wato wasu ayoyi da suke ake kawo su yake cewa to ba suna nufin fa waɗannan ayoyin min ƙabili zul arshil majid, kamar misalin wannan aya ɗin zul arshil majid, wannan aya da take magana akan Allah subhanahu wata'ala shine ai ma'abocin al'arshi. To wasu sukan cewa bahasi wato menene shi al'arshi, wasu sukan jingina shi akan cewa Allah subhanahu wata'ala ai al'arshin nan kaman waje ne da yake zama ko yake ɗaukan shi Allah ɗin subhanahu wata'ala. Sai a imma suke faɗa mana cewa lalle al'arshi ai da ma'ana waje ne da Allah subhanahu wata'ala yake gudanar da wato yake idaran duk wani abun da ya shafi kaun. To waje ne da ake gudanar da wato duk wani halitta da duk wani abun da yake, wato ya zama kamar wani markazi ne na gudanarwan Allah subhanahu wata'ala. Ba ana nufin al'arshi wannan aya dan an ce zul arshil majid a ce al'arshi Allah subhanahu wata'ala yana nan yana kan al'arshi, kamar yadda aya ta gaba malam ya kawo ya ce war rahmanu, kamar faɗin kuma wannan aya ɗin ita ma muna cewa la ta'ani hadhihi aya, ba wannan aya ma ba tana nufin fa, kar mu ya ce ayan nan tana nufin ar-rahmanu alal arshi stawa, ai Allah subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshi. Yake cewa wannan aya ɗin mu ba mu malamai da Ahlul Baiti ba su fassara akan cewa wannan aya ɗin tana nuni ga zuwa ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya daidaita wa yana zaune ne Akan al'arshi ba, al'arshi ya ɗauke shi, kamar yadda wasu ba'adin musulmi suka tafi a kai. Lalle mu ba ma fassara wannan, ba a yi mu ba ne wannan, shi jingina wa Allah jiki ne, kamar yadda ko muka darasi da ya gabata cewa shi Allah subhanahu wata'ala ba shi da makan, ba wani waje da yake wajen za a ce Allah subhanahu wata'ala yana nan. In aka ce yana nan akan al'arshi, kenan an haddade shi, an sama mishi waje. Yace anna lahu makanan khasan, yake cewa wannan ayoyi da aka kawo ba suna nufin cewa ya Allah subhanahu wataala anna lahu makanan khasan bihi ta'ala, wato yana da wani waje ne wanda yake ya keɓanta da shi wannan wajen ba. Yace wa innama, abinda ake nufi shine abinda yake tabbatacce, tathbitu hadhihi al-aya, wannan ayat din me suke tabbatarwa? Hakimiyatahu wa sultatahu ala kulli shay'in, ala kulli alamil maddi wa alami ma wara al dabi'a. Yake cewa ai waɗannan ayoyi ɗin da suka gabata me suke yi? Yace tuzbitu hadhihi al-ayatul hakimiyatahu, ce wannan ayoyi suna tabbatar da, wato suna tabbatar wa Allah subhanahu wataala wato ikonsa ne da mulkin Allah subhanahu wataala, wa sultatahu, da mulkinsa, ala kulli alamin maddi, wato akan duk wani, wato duk wata duniya wadda take madda. Wato duniya na madda shine abu, duk wani abun da yake menene, abun da yake na zahiri wanda ana iya ganin shi a taba shi, abu ne wanda yake material ana iya ganin shi. Wa alami mawara at-tabi'a, da kuma alam wanda suke mawara at-tabi'a, wanda suke su ba wato samuwa ne amma wanda ba a iya ganin su. To duka waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da wato mulkin Allah ɗin ne subhanahu wata'ala, da gudanarwansa da sulɗansa Allah subhanahu wata'ala. Ya ce li'annana idza haddadna lahu makanan kasan, ce idan muka, saboda idan mu muka haddade mishi, muka sama mishi waje, wato muka ƙayyade shi, muka togace shi da wani waje wanda yake muka ce wannan waje ɗin wai muka ce na Allah ne, ya ce faqad haddadnahu wa wasafnahu bi sifatil makhluqat. Yake cewa in muka yi haka, muka haddade shi, muka ƙayyade shi, muka sa mishi wani waje kasu, yake cewa to ai hakika kenan mun haddade shi, kenan mun menene, mun sama mishi wato wani waje, kenan mun ce mishi ga iyaka inda shine wajen Allah. Kuma wasafnahu, mun sufanta shi bi sifatil makhluqat, mun sufanta shi da sifofin makhluqat, saboda na'am halitta ne yake da wannan haddi din, yake da ake iya kayyade shi. Yace wa atabarnahu mithla sa'iril ashiya, yace kenan mun yi itibarin shi, mun ɗauke shi ne a matsayin kaman sauran halittu nashi. Ce wal halu annahu laysa mislaha, ce wanda kuma alhalin al'amari, hakikan al'amari yadda yake shine Allah subhanahu wataala shi ba kaman sauran wannan halittun san ba ne, sauran halittu ba ne. Kama qala ta'ala an nafsihi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi da kanshi, yace laysa kamithlihi shay. Shi Allah subhanahu wataala ba a misalta shi da komai, bai misaltuwa daga duk wani abu. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wata'ala bai da kufu'i, bai da wani wanda yake shi tsaran Allah subhanahu wata'ala ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ajil farjahu.